Gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya. Mai ilimi tsatson gidan tarbiyya. Ki haƙuri, na sani kuwa halinki ne, matuƙar zuciya da rai da kasan dangane. Wa zai rushe tanadinki yana nan gine, dukkanin ƙaddara ki ɗauka ni naki ne. To sanya ni dai akan mizani, matata bani so ki tsani ni. Na yi da zaɓi akan soyayya. Kin ga bani da zaɓi akan soyayya. In zan karkace ki sana hanya. Ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya. Mai ilimi tsatson gidan tarbiyya.
Alhaji.
Dakata mu. Ba na buƙatar mutum.
Kullum cikin damuwa kake da ɓacin rai. Kai ka manta, ina da haƙƙi a kanka. Ko yaya nake, ya kamata ka saurare ni.
Wai nan ɗin ma da na fito na taho cikin lambu bayan gida kan hanya, sai ni kika biyo ta bayan gida kika buɗe ƙofa kika shigo. To bari ga miki wani abu ki sani. Ba ki san masifar da take tunkara na ba. Kuma ki sani ita wannan masifar wallahi yanda kika san ruwan maliya haka take. Domin in ta yi ambaliya ke kanki sai ta share ki.
Ce
Ke game da mutane da suka zo daga China ne.
To, wanda aka mitin da su?
Da su.
Yawwa, ya kai?
Hankali na ne bai kwanta da su ba.
Abba, kaga don Allah da Annabi duk wani abu mara hujja a daina ɗaukar shi. Ko me in bai da hujja, kuma duk ɗan adam da ka sani ka riƙe shi hannu biyu, amma ka ɗauki cewa mai alheri to sai alheri ya ta zuwa a gare ka. Ba wai cewa ba da ba alheri ba.
Hello, hello, Azima. Gashi nan ina so zan tafi Kano, na riga da na shirya kayana, to yanzu ya za a yi? Bani da kuɗin mota.
Ki haƙuri don Allah. Ba na so ki kamu da wata larura ta rashin lafiya ta dalilin soyayya. Idan hakan ta faru, ban san yacce zan sa kaina ba. Ki haƙuri, ki daina wannan tunanin.
Ina za ki je?
Ban gane ba.
Eh. A Alhaji ya ce kai ƙara barin ki zo gidan nan ki shiga.
Me ya faru?
Ya ce gaba ɗaya ke kika lalata yarsa. Dan hakan ƙara barin ki shiga gidan nan.
Daga yau za ki daina tafiya gida kina dawowa. Za a baki ɗaki a nan. Ba za ki ƙara koma. Za ki dawo da komai naki, za ki zauna a cikin wannan gidan. Ba na buƙatar ki ringa tafiya kina dawo wannan, za ki dawo nan gidan ki zauna baki ɗaya.
Ba ni wannan wayar taki. Ɗora ta nan. Zan so miki waya sabuwa babba, wacce duk abin da waya take yi za ta yi. Kin ji ko? Sa'ilin nan akwai wani abu da zan kawo miki. Babban abu ne, amma ba zan kawo miki shi ba. Sai ba zan gaya miki shi ba sai lokacin da na kawo miki.
Ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya.
Ya kamata ka yi tunanin hanyar da za ka bi damuwan nan da ke damun ka ya kauce.
Hajiya, tsawon kwanakin nan da kika gani, ko da yaushe iya tunanin da nake yi kenan ta yadda zan kawar da wannan damuwar da ni kaina take damuna, amma abin ya ƙiwa.
Shin zan iya sanin damuwan da ke damunka da ya hana ka sukuni?
Gara ma baki sani ba, domin rashin sanin shi zai fi miki alkhairi fiye da sanin.
Ina mamaki yadda damuwan nan ta farance mana farin cikinmu lokaci ɗaya.
Kaɗan kika gani. Matsawar wannan yarinyar ba ta bar wannan ɗan iskan yaran ba, na mai tabbatar miki da cewa ba za mu samu kwanciyar hankali da sukuni a tattare da rayuwarmu ba.
Amma Alhaji, sai fi kyau ku zauna da ita da wannan faɗan da kuma hukunci mai tsauri.
Duk waɗannan abubuwan da kike so a yi, Zainab ba za ta gane ba sam. Ta yi nisa.
Alhaji, me yasa kake tunanin ba za ta gane ba?
Idan matasa na wannan zamanin suna soyayya, soyayya ta ratsa zuciyarsu da jikinsu, ba sa tsoron mahaliccin da ya halicce su ma, ballantana wani abu iyayi.
Alhaji, ni ina so ka bani dama domin in yi magana da ita a natse. Amma tare da kai fa za mu je mu same ta. Domin zan shawo kan komai, domin ciwon 'ya mace na 'ya mace ne.
Shikenan. Ba matsala. Bari ta fito magani.
A'a, Alhaji, ni da kai za mu je har ɗakin. Ta haka za ta san mun damu da ita, ita ma za ta damu da mu.
Shikenan, mu je.
Bani da zaɓi a zuciya, bani da zaɓi masoyiya, bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi masoyiya. Na.
Me yake damun ka ne?
Ba komai.
A'a, gaskiya yaya ba komai ba. Ai ba haka na saba ganin ka ba, kuma ba haka ke yi ba.
Haka ne.
Tunda mutanen suka zo yaya, ba ka da kwanciyar hankali. Gaskiya yaya, bayan matsalar yarinya na da Nura, gaskiya akwai wani abu.
Haka ne. Haka ne. Yana da alaƙa da ita yarinyar da kuma mutuwar mahaifinta. Kin san ya sani ba mutuwar Allah da Annabi ya yi ba. Wannan mutumin yana da sa hannu a cikin mutuwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sani kuwa halinki ne, matuƙar zuciya da rai da kasin dangane. Wa zai rushe tanadinki yana nan gine, dukkanin kaddara ki ɗauka ni naki ne. To sanya ni dai akan mizani, matata ba ni so ki tsani ni. Nai haka ne idan nake ce raini, banda abin baki ba mai bani. Nai haka zuciya ta samu sukuni, na yi ƙudiri rai gami da yaƙini. Ki haƙuri a baya kin aure ni, matata sannu mai addini. Bani da zaɓi ina kan tsauni. Kin ga bani da zaɓi akan soyayya.
Yawa, nawa ne kuɗinka?
150 ne.
₦150.
Ki haƙuri na sani kuwa halinki ne, matuƙar zuciya da rai da kasin dangane. Wa zai rushe tanadinki yana nan gine, dukkanin kaddara ki ɗauka ni naki ne.
Sai an jima da Allah ce.
Sanya ni dai akan mizani, matata ba ni so ki tsani ni. Nai haka ne idan nake ce raini.
Eh, ya gama, mun fito gama bakin hanya ma
Banda abin baki ba mai bani. Nai haka zuciya ta samu sukuni, na yi ƙudiri rai gami da yaƙini. Ki haƙuri a baya kin aure ni, matata sannu mai addini. Bani da zaɓi ina kan tsauni. Kin ga bani da zaɓi akan soyayya. Bani da zaɓi, kin ga bani da zaɓi akan soyayya. Matata ni fa bani da zaɓi akan soyayya. Kin ga bani da zaɓi akan soyayya. In zan karkace ki sana hanya. Ya ta ƙwarai diyar gidan tarbiyya.
Kano, Kaduna, Kano. Kano za ku je ko Kaduna? Kano, Kaduna, ku zo nan. Kano, Kaduna. Kano za ku je ko Kaduna? Kano, Kaduna, ku zo nan. Kano, Kaduna. Ya cika wannan, ya cika.
Kin ga bani da zaɓi akan soyayya. Mata, mata. Kin ga bani da zaɓi akan soyayya. Mata.
Wannan
Wallahi sai ta yi nadama, kuma ina mai tabbatar miki da cewa za ta gane kuranta, domin na san ba ta san ni wane ne ba.
Alhaji, kai waye face mahaifinta? Me za ka mata illa haƙuri?
Wallahi sai ta yi da na sani. Sai ta yi da na sani, ni na gaya miki wannan.
Salamu alaikum. Bulama, Lafiya?
Hajiya, ga dukkan alamun Zainab ba ta gidan nan, irin kayanta ne ma da take zubarwa. Tsanin nan da yake bayan an sa an taka an haura.
What?
Matata, ni fa ba ni da zaɓi akan soyayya. Kin ga ba ni da zaɓi akan soyayya. In zan karkace ki sana hanya.
Salamu alaikum. Sannu da aiki.
Yawwa, sannu ko?
Ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya?
Yawwa. Dan Allah, nan ne layin gidan Alhaji Abba Canji?
Alhaji Abba Canji.
Eh, yana da ɗa ana ce masa Nuruddin, kuma Nuran ma yana da wata ƙanwa ana ce mata Salma. Eh.
Kin zo wajen. Kin zo layi. Nan ne, nan ne, nan ne. Da ko kayan nuna miki. Kin ga wannan layi? Idan kika ga wannan layi, layi na ɗaya, na biyu, da kin shiga gidan farko shine.
Ok, layin wancan layin kenan kake faɗa?
Wancan layin na ɗaya, na biyu, gidan farko shine.
Ok, to shikenan.
Sauka lafiya.
Yawwa, na gode.
Yawwa, sauka lafiya.
Na gode.
Na yi haka zuciya ta samu sukuni.
Salamu alaikum.
What? What brought you back to my house again? Ina da ke gidan nan?
Yaya, wace ce wannan?
Dan Allah. Dan Allah, dan Allah, dan girma Allah ka taimake ni, ka taimake rayuwata. Wallahi ina son Nura. Ina son Nura. Ba zan iya rayuwa ba babu Nura. Idan ka hana ni Nura, ni ma rayuwata ta zo ƙarshe. Dan Allah, dan Annabi, abin da ya ɗauko ni kenan daga can garinmu na zo Kano da in sanar maka da irin son da nake wa Nura, ka aura min shi. Dan Allah, ke ma ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta ni girma Allah, wayo. Wayo, ku taimaka mun dan girman manzo Allah.
Ki sani cewa na daɗe da mantawa da wata yarinya mai suna Zainab, sai yanzu nan da kika faɗa min.
Hasali ma sai yau da kika tuna min. Sannan ba na zauna nan ina tunanin wani abu ba ne, sai dai kawai ina tunanin rayuwa. Ina tunawa ne da abubuwa da dama inda suka faru da ni a lokacin da nake makaranta, lokacin da na haɗu da wata yarinya mai suna Aisha. To tun daga wannan lokacin na fara tsintar kaina a cikin damuwa da kuma jarrabawa har yanzu, shi yasa nake ta tunani.
Alhaji kenan. Ni kaina abin ne yana damuna. A ce yarinyar nan ta baro har gidansu akan soyayyar Nuruddin. Wallahi wannan abin sai in ga kamar a mafarki.
Hajiya, yanzu menene abin yi? Domin na san mahaifin yarinyar nan yana ce yana neman ta, domin zai iya kawo mana farmaki akan yarinyar nan.
Maryam, wai me yasa kike kuka ne? Bayan na gaya miki cewa kin sani kuma labari nake baki, kin mun alƙawarin cewa ba za ki kuka ba. Sannan ma sai ki jira ki ji ƙarshen labarin, ki ji me zai biyo baya kafin ki yi wani tunani. Duk da dai ina kwance a cikin jini a lokacin.